الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على خير الأنام مبعوث رحمة للعالمين. الحمد لله الذي لا يحصى له عدد ولا يحيط به الأقلام والمدد. حمدا كثيرا لربي في السر والعلن، ملء السماوات والأرض وملء ما شاء من دونهم الصمد. أفتح صلاة مع صاحب به عمد، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje za mu ɗan yi bayani dangane da wani abin tausayi wanda bai san ya ƙarshen shi zai kasance ba, wanda muna da tabbacin ba zai iya gaya mana in nashi mahaifin ya mutu wani irin mutuwa ya yi ba, in kuma yana raye bai san yaya ƙarshen shi za ta kasance. Akwai wani wanda ya yaɗa hoton Malam Abubakar Giro Bule, jikan Shehu ne ko ɗan Shehu ne ko makamancin hakan nan, da yake cewa shi ba zai yi ma Malam addu'a ba sabila da ya ce bai buƙatan taimakon Annabi ko makamancin hakan nan. To ka gane rayuwanka abin tausayi ne a gaskiya. Ka fara fahimtan hakan nan. Kai wannan bawan Allah wanda duhun kai ne ko daƙiƙanci ne na kasa ganewa, da ya ruɗe ka ya rinjaye ka gurin yin magana makamancin hakan nan. Wanda na rantse da Allah da ya ɗaukaka sama bi gairi amadin tarawunaha, ba tare da wani ginshiƙe ba. In mahaifinka ya rasu, wallahi al'azim bai taɓa kai a kasa mutanen da suka halarci janazan Malam Abubakar Giro, a kasa su gida uku, rabin gida uku nan wallahi mahaifinka bai samu ba. In ma yana raye, wallahi ina rantsuwa, uqsimu bi rabbil izzati wal jalala, har mahaifinka ya koma ga Allah ba zai tara al'umma da Malam Abubakar Giro ya tara ba. Wannan la shakka, wallahi al'azimu ban shakka akan hakan nan. Baka ji mai Imam Ahmad yake faɗa ba ne? Ya ce, "Qulu li ahlil bid'i," ku gaya ma 'yan bid'a, "bainana wa bainakum yawmul janaiz." Tsakaninmu da ku da ake gane mutanen kirki ranar jana'iza ne. Taba'an kuma hakan ne, wallahi hakan ne. Imam Ahmad ibn Hanbal gaskiya ya faɗa, zance gaskiyan zance ya faɗa, hakan ne. Ranar jana'iza ake gane gawan ahli sunna 'yan izala da gawan koma bayan 'yan izala ko ahli sunna. Yadda na gaya maka, in mahaifinka na raye har ya koma ga Allah, wallahi ba zai taɓa tara al'umma ba. In kuma ya mutu, to wallahi rantsuwa da babu kafara a ciki, bai tara al'umma kamar da Malam Abubakar Giro ya tara ba. Wannan ƙa'ida kenan, ka gane. Haba, addu'anka na banza da wofi, kowane baki mai abin nan sabon Allah, Allah yake karɓan addu'an, har da zaka ce ba za ka yi addu'an ba, ba za ka yi mishi addu'a ba, ko ba za ka ce amin ba, na banza da wofi, har da kaza cin danko, to kai a gayyanwa. Kai a gayyanwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mu'minin da ya mutu aka samu mutum 40 daga cikin bayan Allah suka sallaci janazan shi, kakan shi ta yanke saƙa. To ana maganan ba maganan dubbani ake maka suka halarci jana'izan Malam Abubakar Giro ba. Maganan biliyan mutane. Maganan me? Biliyan mutane. Don hakan nan bari mu saka muku ku gani. Maganan biliyan mutane ake yi. To mutum da ya tara wannan al'umma, har ka zo ka ce za ka yi suka a kan shi ko makamancin hakan nan? Ka to kai a gayyan wa, ka yi mai addu'a ba ka yi ba, me zai tsinana, me zai amfana?
To masha Allah, yanzu malamin da ya tara wannan jama'a, kai in banza kai in wofi, lalataccen mutum wanda wai shina ma ko ɗan luwaɗi ne kai, fasiki kai, addu'anka ame wa zai bukaci a bukaci Malam Abubakar Giro ya bukaci addu'anka ame? Mutum mai ɗumbin mabiya wanda suka amfana, suka shiryu da shiryan shi, bi ma'ana da da'awan shi, da yawa suka amfana da wa'azin shi, ga sunan su ba su yi mishi addu'a ko kuma su za su yi musu addu'a, ko kai naka za buƙata. Shi kaga ba a bukatan naka, ba za a taɓa kuma bukatan addu'anka ba. Ballantana ka yi tsammani kana daga cikin waɗanda in suka ɗaga hannu suka yi ma malam addu'a, zai ya zamto gamdakatar, an yi dace, za a amsa ko an riga ma an amsa, za mu ce. To ka gane hakan nan. Akwai bayin Allah da wallahi azim ba su bukatan addu'an wani, ba su bukatan sana'inka, ka yabe su ko ka yabe su, ba su buƙata, ba su bukatan wannan. Kuma ka gane abin da yake kai shine abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bukaci halittu su kasance a kai. Ƙarƙashin faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala, wa man ahsanu qawla mimman da'a ila Allah wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Subhanallahi alazim. Shi yasa nace ban shina ba daƙiƙanci ne ko jahilci, na kasa gane menene yake damun ka, me ya ruɗe ka akai irin waɗannan rubutu. Wa man ahsanu qawla, wane ne ko kuma a ya za a iya samun mutum da ya fi kyautata zance da faɗi kamar wanda ya kira ga tafarkin Allah Tabaraka wa Ta'ala? Ka gane Abubakar Giro fa na daga cikin mutanen da Alƙur'ani ya maganansu, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wayannan su ne waɗanda suka ƙaraci da'awansu, rayuwansu, sun sadaukar da rayuwansu ga addinin musulunci, sun ba wa Allah rayuwansu, lokacinsu, duk sun sadaukar ma addinin musulunci. A gabanin Ramadana ne ko aikin hajji mun haɗu da Malam Abubakar Giro a nan Madina, a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka zauna muka gaisa, ya yi mana nasiha dangane da ɗalibantaka na ilimi, har ya ja kunnenmu a kan waɗannan lalataccen aƙidu da suke nema su ɓata ma sunna tafiya ko makamancin hakan nan. Na ga aƙidan da shi wannan samarin yake kai kenan, Baffa Hotoro Madakhila, ya yi mana nasiha a kai. Muka ce masa muna fama kuwa da su a wannan jami'a, muna ƙoƙari iya ƙoƙarinmu. To mutumin da shi in kun zauna shi dai maka hiran addini, shi ne za ka zo ka ce baka, ba za ka ce amin ba ne ko ba za ka yi mai addu'a ba? Ya mai da addu'anka? Ga dubbani nan sun shaidi, sun halarci jana'izan shi. To in ba ma rashin hankali da tunani ba, in kai baka yi mai addu'a ba, me zai ƙara mai, me zai rage mai? Tsakani dai da Allah, me zai kare shi, me zai rage shi? Waɗannan ahlul layi ne. Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, tsawon rayuwan shi. Kai, ni wallahi da ina yaro duk zamana Malam Abubakar Giro ɗan Niger, wallahi alazim duk zamana ɗan Niger, yawancin sabila da yawancin wa'azuzzukan shi ne dinga ganin na yaro a Niger ne. To mutum da ya sadaukar da rayuwan shi, lokacin shi, ya bar garin shi da aka haife shi, ya bar ƴan uwan shi da abokan shi, ya tsallaka daga Najeriya, makwabtan Najeriya, ya je ya haɗa da'awa. Ba wannan abin kunya ne a gare ku a gaskiya. A gaskiya ‘yan bidi'a, wannan baƙar adawa da kuke da shi da sunna da ‘yan izala, wallahi al'azimu abin kunya ne a gare ku. Har iyau kashina Malam Abubakar Giro yana daga cikin waɗanda Alƙur'ani ya ce da su, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. She mu'minai wa masu umarni da kyakkyawa? Mu'minai. Wa masu hani ga mummuna? Mu'minai. Zaka cire shi daga cikin su ne?
Duk da'awan Abubakar Giro, umarni da kyakkyawa, hane da mummuna. To kai a gayyanwa? A gayyanwa? Wani irin ƙyashi ne hakan nan? Wani irin ƙyashi ne hakan nan da rashin tausaya ma gawa, da rashin tausaya ma mamaci? Kuma ka gane, da'awan su Abubakar Giro tana iya tunkuɗar da waɗansu azaba da wani bala'i da wani yanayi. Duk mutum ma da yake da'awa, Allah Tabaraka wa Ta'ala cewa ya a cikin Alƙur'ani, lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam. Me yasa haka nan ta same su? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Kaga? La yatanahawna an munkarin, ba su hana mugayun ayyuka, munkari. Allah ya ce, labi'sa ma kanu yaf'alun. To ka gane, duk wani mai da'awa na iya sabauta muku ko kuma na iya kawo muku hanyar da ta hanyar da'awan shi Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tausaya muku kan waɗansu abubuwa. Azaban Allah za ta kauta zuwa gare ku. Sanin Alƙur'ani ne ba ku yi ba, ko me mai damun ku? Me matsalan ku? ‘Yan bidi'a, me matsalan ku? Wani irin adawa da ƙiyayya ne wannan? Wallahi ko mushirikan Makka a wani sa'ilin shan da suka ɗaga ma Annabi ƙafa, wallahi, domin kunya kaɗai, ganin cewa kada su je su yi masa ƙazafi, da sun ce waɗannan ɗabi'u da aka ce Annabi yana da shi, da za mu ce ƙarya ne, bai da shi. Amma ganin karamcin cewa kada su yi ƙarya da ƙazafi, suka ƙi yin hakan. To ma balukun antum? Da'awan da mai da'awa yake yi, ko kuma daga cikin ce Malam Abubakar Giro, yana daga cikin asbabin da zai kama mutane rabauta da samun mai rabauta a duniya da lahira. Allah Tabaraka wa Ta'ala cewa ya waltakum minkum umma, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Kaga yana ka hanyar falah, rabauta. Waltakum minkum umma, a samu daga cikin mutane wata tawaga, waɗansu wanda za su dinga kira, yad'una ila alkhairi, kira zuwa ga alkhairi. Izala, she ku gaya mana wani sharri ta kira? Cewa ku bar bautan shehunai, ku kama bautan Allah, cewa ku ƙyale karaman shehunai a gefe, shine sharrin da ta kawo muku? Cewa ku ƙyale shimfiɗan su ƙyalle, shine sharrin da Izala ta kawo muku? Haba, ya kamata mu ji tsoron Allah. Yad'una ila alkhairi, kira suke zuwa ga alkhairi. Cewa ku bar bautan shehunai, ƙaddasa shehunai, fice gona da iri, shine sharri? Shi kuke kira sharri? Wani irin adawa ne ke ɗiban ku? Cewa ku bar Salatul Fati, ku kama Ibrahimiyya wanda ya tabbata da gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine sharri? Ko me kuke kira sharri? Kun ce Izala guba, wani irin guba? Ya kamata mu ji tsoron Allah. Yadda kuka ga Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa idza jaa nasrullahi wal fath, wallahi hakan nan Izala da ta zo, wani take ake mata? Hantsi leƙa gidan kowa. Ka diba da can baya, na wuya a anguwa guda ma ka tarar da ɗan Izala. Amma wallahi al'azimu a tafiyan yanzu babu gida a duk duniya da musulunci ta yaɗu, ake musulunci, babu gidan da babu ɗan Izala. Wannan na daga cikin fathu ko bai daga cikin fathu? Yana daga cikin idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Ga mutane na ta shiga sunnan Annabi afwaja. Wannan bai ishe ku ba? Bai ishe ku hujja ba? Ku gane, waltakum minkum umma. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce.
Kuma shi da'awa, duk wani mai kira ga Allah, yanda Malam Abubakar Giro ya koma ga Allah tabaraka wa ta'ala, mai wannan da'awa yana daga cikin masu rabauta, masu samun babban rabo a ranan da waɗansu daga cikin mutane za su yi hasara, kuma yana daga cikin masu jin daɗi ranan da da yawa daga cikin halittu za su taɓe. Me Allah tabaraka wa ta'ala ya ce? Wal asri innal insana lafi khusrin. Allah na rantsuwa da me? Innal insana lafi khusrin, mutum na cikin hasara da hallaka. Shewa? Illal ladhina amanu wa amilu salihati, bayan sun yi imani suka yi aiki mai kyau, wata wasau bil haqqi. Kaga akai Abubakar Giro yake, akai kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙarfi rayuwan shi. Wata wasau bis sabri. Wannan abin kunya ne a gare ku a gaskiya. A gaskiya wannan abin kunya ne a gare ku. Wai ya ce bai bukatan taimakon annabi a faɗanka, kuma gashi ya zo yana cewa taimakon mutane. Ka ɗauko maganar bidiyon shi da ya ce tabbas hakan nan ne. Kana tunanin aikinka zai shigar da kai aljanna ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam da sa suka ce hatta kai annabi, ya ce rahaman Allah shi yake shigar da mutane aljanna, da addu'an da bayan Allah za su yi maka bayan mutuwanka, wannan kake buƙata. Fa innahu al'ana yus'al, a nan yake buƙata, addu'a yana bukatan addu'an. Me yasa kaga Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa idan mutum ya mutu dukkan ayyukan shi ta yanke, shi abu guda uku: sadaqatul jariya, da awan da yake nan yana buƙata, mutanen da ya ma da'awa ku taimaka mai da addu'a don yana buƙata. Waladun salihun yad'u lahu, ‘ya'ya nagari da ya bari su yi masa addu'a. To kai ban da shakka in mahaifinka ya mutu, wallahi sai ranar da kaga dama ka tuna da shi za ka yi mai addu'a. Wannan hakan nan. Aw ilmun yantafi'u bihi, ko kuma ilimin da ya bari. Malam Abubakar Giro malami ne, ya koyar, ana ta shekaran jiya gabanin ya mutu ya yi darasi. Ga darasin shi da ya ƙarshen darasin shi na ta yawo a social media. To akwai ƙarshe da ya fi hakan nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu dinga roƙon Allah kyakkyawan ƙarshe. To akwai tsakani da Allah akwai ƙarshen da ya fi hakan nan? Kaga ashe tsufa ta yi amfani, shekaru ta tafi yanda ake so ta tafi. Ta tafi bisa da'awa, koyarwa, a hakan nan shekarun bawan Allah ya tafi. Ya kamata wani abin in ya zamana in za ku yi, ku sa tsoron Allah kai a gaskiya. In za yi wani abin a saka tsoron Allah kai. Kuma ka gane shi mai da'awa, amfanin mutane masu da'awa suna kama mutane sababai kaman hakan nan. Sababai na ƙarfan addu'a. Duk lokaci garin ana da'awa a cikinta, ana raya ta da da'awa, to duk lokacin da bil'adama ko mutanen cikinta suka yi addu'a, Allah tabaraka wa ta'ala na ƙarfan addu'ansu. Tirmidhi ya rawaici hadisi daga gurin Huzaifa bin al-Yaman. Yake ce annabi tsira da aminci su tabbata gare shi yake cewa wallazi nafsi biyadihi. Annabi ya ce ina rantsuwa da ubangijin da raina ke hannun shi, la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhauna 'anil munkari, ko ku yi umurni da kyakkyawa ko ku yi hani ga mummuna, aw la yushikanna, kati ba ka ji ba, aw la yushikanna an yab'atha Allahu alaikum, an yab'atha alaikum iqaban, ko diris Allah ya saukar muku da wata uquba daga gare shi, thumma tad'una fala yustajabu lakum. Ku yi ta addu'a neman Allah ya ɗauke muku wannan uquba, amma ba za a amsa muku ba. Domin me? Idan babu masu da'awa. Yanzu mutum da'i ilallahi ya mutu, in baka da abin faɗa na ƙyashi da kishi da gilli da hasada, rufe bakinka ya fi maka alkhairi. Wannan shine abu mafi sauƙi. Wa alaikum salam wa barakatuh. Abu mafi sauƙi kenan, rufe baki ya fi maka alkhairi. Ka rufe bakinka kaɗai ka zauna shiru. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut.
Wanda ya imani da Allah da ranar lahira, in ma ya faɗi kyakkyawan zance ko kuma ya yi shiru da bakin shi, shine mafi alkhairi a gare shi. Ya kamata wani abin mutane su dinga kiyayewa. Shi ana girmama mamaci, ana girmama gawa, to bai kamata mutane su dinga fitowa suna ire-iren waɗannan furuci ba a gaskiya. Ya kamata a ji tsoron Allah. Shi yau ya san ƙarshen shi ga yanda ta kasance ƙarƙashin da'awa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, nashi ƙarshen ya kasance. To kai fa, wani tabbas kake da shi? Ya ka san ƙarshen ka zai kasance? Ka san ya naka ƙarshen zai kasance. Shi yau gashi ya tara al'umma, ya tara jama'a, duniya sun shaida, sun gani. Mahaifinka in yana raye to, in ya mutu wata al'umma kake da tabbas da garantin cewa zai iya tarawa? In kuma dama ya mutu, ka fi kowa da za ka iya ba da shaida akan mahaifinka. Tawaga nawa, al'umma nawa ya tara wurin jana'izan shi? A nan za ka san akwai bambanci, yanda Imam Ahmad yake faɗa, a gaya ma mutanen bidi'a tsakaninmu da ku fa ranan janaza ne. Hakan nan ake gane mutanen kirki da wanda kuma suke kan bidi'a. Allah Ubangijin Allah ya gafarta ma Malam Abubakar Giro. Allah Ubangijin Allah ya ƙarfi baƙuntakan shi. Allah Ubangijin Allah ya ba ma dangin shi dangana. Allah Ubangijin Allah ya musanya gurbin shi, a samu wanda zai ci gaba da da'awa a wannan nahiya. Dama akwai, a samu masu juriya da haƙuri kamar shi a wannan nahiya, shine fatanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.